الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Maris, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama a hijirar miladiya 2025. Wannan shi darasinmu na 12 a wannan wata mai albarka. Muna kuma karanta Suratu Yusuf, wannan sura mai albarka. Ita ma mun tsaya aya ta 80 aya 77. Za mu tashi, za mu ɗan dawo baya ne zuwa aya ta 88 insha Allah. Qalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabira. Na'am.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا، إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه، إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده، إنا إذا لظالمون.
Qalu, suka ce, ya ayyuhal azizu, ya kai wannan shugaba ko ya kai wannan sarki, inna lahu aban shaykhan kabiran, yana da shifa Annabi Yusuf, yana wannan yaron Binyamin yana da wani uba, wato mahaifin yana nan, aban yana da uba wanda yake shaykhan, dattijo ne, kabiran, kuma ya girma, amma yana nan a raye. Wato ba zai yiwu mu iya ƙyale shi, mu iya barinsa a nan ba mu tafi, dattijan nan ba zai ji daɗi ba, kada wani abu ya same shi gurin akan tunani. Fa khudh ahadana makanahu, mu muna ganin ka riƙe ɗaya daga cikin mu, amma ka ƙyale mu mu koma da yaron nan. Inna naraka minal muhsinin, mu muna ganin ka daga cikin mutane masu kyauta, masu kyautayi, wato masu kyauta mutane mu'amala. Qala, sai Annabi Yusuf ya ce, ma'azallah, a'a, Allah ya tsare ni da ɗaukar wani mutum a cikinku ba wanda ya mana laifi ba. An na akhudha, wato Allah ya tsare ni akan mu kama mutumin da bai yi ba, bai mana laifi ba. A mu ba za mu yi haka ba. Wanda za mu kama, illa man wajadna mata'ana indahu, sai wanda muka samu kayanmu a gurinsa. Kun ga nan ma bai ce sai wanda ya mana sata ba, saboda ya san cewa Yusuf ba sata yi ba, ai Binyamin ba sata yi ba. Sanya kayan aka yi, a sanya wannan kwanan aka yi a cikin kayansa domin a samu a iya riƙe shi, amma ba shi ba. Sannan kuma da a ce ya dangana masa sata, to da sai zanto cewa an dangana masa abin da bai shafe shi ba. Annaba kuma ba sa yin ƙarya, sannan ba sa, saboda suna da isma. Abin da ke isma shine kariya, wato Allah ya ba annabawa kariya, ko a cikin maganar su ba za ka ga suna yin kuskure gurin magana, irin manya manyan kuskure a cikin magana ba sa yi. Ko a ce su yi magana da kwata kwata, shine ka yi magana da gwaranci, gashi yare yake na yaran su, amma ko a ce yana gwaranci gwaranci, ko kuma yana faɗa kalmomin da suke irin marasa tsada a cikin yare. Annabawa ba sa wannan. Annabawa idan Allah ya aiko su, yaren da suke yi yare ne sun san shi, wato sani ba na wasa ba, mutum ba zai gaya musu yaren ba. Haka Allah yake yin annabawa. Sa'an nan kuma suna da fasaha ta magana. Sa'an nan kuma idan za su yi magana, Allah yana sa musu kariya a cikin wato harshe, akan harshen su yayin da suke yin magana, yadda ba za su faɗi ta magana da za a zo a kama su ma da laifin cewa ya taɓa faɗar kaza ba, ko a ce ko a yi zargin wani annabi akan wannan. Suna da isma. Shi sa a nan ya ce Ba za mu riƙe wani mutum ba sai wanda muka samu kayan mu a gurinsa. Bai ce sai wanda ya mana sata ba, saboda yaron ba sata yi ba. Inna idan lamina zalimin, idan muka haka za mu zanto daga cikin mutane wanda suke azzalumai, domin mun ɗauki, wato mun riƙe wanda bai mana laifi ba, mun kuma saki wanda ya mana laifi. Wannan shi ne zalunci ko? Wato ka abin nan, ka ajiye abu ba a mazauninsa ba. To ya ce ba za mu yi wannan ba. Na'am.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله، أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي، وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا، فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا، وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Na'am, sai ce a falamma stai'asu minhu, ai falamma stai'asa ikhwatu Yusufa min Yusuf an yasmaha lahum bi akhihim, cewa yayin da mutanen ɗan uwan Annabi Yusuf suka ɗebe haso, yayin da suka ɗebe haso akan cewa Yusuf ba zai ba su ɗan uwan nan nasu, wato ba zai ba su shi su tafi da shi ba. Sun ɗebe tsammanin wannan domin sun yi akan ya ba su shi, shi kuma Yusuf ya ce a ba zai ba su shi ba domin ba laifi ba su suka yi ba, shi ya musu laifi. To da suka ɗebe haso daga can Annabi Yusuf ba zai ba su ba, suka ce sai zata cewa khalasu najiyan, sai suka koma suka keɓanta, wato sai suka keɓance suka koma gefe guda suna shawara. Saboda haka wa ai ijtama'u wahdahum, wato su kadai suka koma gefe guda suka taru, laysa ma'ahum ghairuhum, ba wani tare da su. Wa ja'alu yatanajawna fi ma bainahum, suka kasance suna ta tattaunawa tsakaninsu, yanzu ya za mu yi, kun ga yaron nan ya jawo mana matsala, bayan kuma ga abin da ya faru tsakaninmu da baba, yanzu ya za a yi mu koma gida, mai za mu ce masa? To wannan mutumin shi ko ya za mu yi, ko dai mu je mu kwaci yaron da ƙarfi ne? A'a, ba za mu yi kwatarsa da ƙarfi ba, muna wannan mutumin yana da sojoji, ba yadda za mu yi da su, ya za a yi? To ana tattaunawa dai. Faƙala kabiruhum, sai babban su ya ce, shi wannan babban nan nasu, wancan ɗayan nan wanda ya hana a kashe Yusuf lokacin da aka ce za a kashe shi, ya ce la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqituhu ba'd sayyarati in kuntum fa'ilin. To wannan mutum sai ya zo ya ce da su, qala kabiruhum, sai babban su ya ce, alam ta'lamu, yanzu ku ba ku tuna ba, ba ku tuna ba cewa anna abakum, cewa mahaifinku, qad akhadha alaikum mawthiqan, ya karɓi wani alƙawari daga gare ku kafin ku to, min Allah, daga Allah. Ai mun tana inda yake cewa da suka ce ka ba mu yaron nan mu tafi da shi, ya ce ba zan ba ku ba, la amliku alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qablu, ba zan amince muku ba kamar yadda na amince muku da dan uwansa kafin shi, yanzu ku zo ku halaka min shi. Ƙarshe suka ce a wallahi za mu kiyaye shi, za mu kare shi, kaza kaza kaza. Sai ya ce to Tunda kun yarda da wannan, wallahu ala ma naqulu wakil, ko haka ya ce, Allah shine wakili akan abin da muka magana ni da ku yanzu akan wannan alƙawarin namu, cewa la ta'tunnani bihi illa an yuhata bikum, za ku zo mun da wannan yaron, za ku dawo mun da shi gida da na ba ku shi lami lafiya, sai fa idan wasu mutane da suka yi kanku wanda sun fi ƙarfin ku. To wannan babu yadda za a yi. Suka ce eh, mun yadda. Falamma atahu mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Yayin da suka zo masa da wannan alƙawarin, suka yi alƙawari da rantsuwa cewa eh, wallahi za mu zo maka da shi, sai ya daga hannu ya ce ya Allah, kai ne wakili, kai ne wakili a wannan abin da muka yi alƙawari ni da waɗannan yara. To shine wannan babban nasu yake tana musu wannan ranar, ya ce kun tuna da za ku taho, mahaifinku ya karɓi alƙawarinku mithaqan, wato ya karɓi wani alƙawari min Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake da abin nan alƙawari ne daga da ya zato ku abin nan kun yi da ku da shi har da rantsuwa kuka rantse cewa za ku zo da shi, za ku zo masa da wannan yaron. Sannan kuma wa min qablu, ku tuna kafin wannan rantsuwar, kafin zuwa da Binyamin, ma farrattum fi Yusufa, abin da kuka yi na sakaci na son zuciya da kuka yi akan Annabi Yusuf, dan uwan Yusuf. Kun tuna abin da muka yi masa? Kun san mun ɗauki yaron nan mun ɓatar da shi. To kuma yanzu ga wannan ƙaramin, shi kuma yanzu in mun koma ba da shi ba, kaga babanmu zai tsammanin mun halaka masa 'ya'yansa. Gaskiya da gangan muka yi haka, da ba ga abin da muka yi a baya. Saboda haka fajtama alaikum amran, yanzu abubuwa guda biyu sun haɗa kanku. Dama bai manta da maganar Yusuf ba, to yanzu kuma za ta ƙara, yanzu wannan abin zai ƙara tada kuma damuwa ta Annabi Yusuf again a gurin babanmu. To sai ce falan abraha al-arda, ni dai inda muke tsaye a nan gurin yanzu, falan abraha, ba zan bar gurin nan ba, ma'ana ba zai koma gida ba, shine falan abraha al-arda, ni ba zan motsa daga wannan gurin ba, ina nan, ba zan je gida gurin babana ba, ina jin nauyin na kalli idan wannan bawan Allah na ce da shi ai ɗansa kuma an ƙwace shi yayi sata. A'a, ba zan iya wannan abun ba wallahi. Waccan kunya ta baya ma da muka yi na batar da Yusuf ya ishe ni. Kun ga ya gwada cewa wannan shi a cikin sama shi mutumin kirki ne. Ai za ke cewa a cikin mutanen banza ma akwai da kirki. Wala azalu biha, ni ba zan bar wannan ƙasar ba, ina nan a zaune, hatta ya azana li abi, sai mahaifina ya bani izinin dawowa gida, au ko kuma in bai bani izinin dawowa gida ba, zan yi zamana a nan hatta ya hukuma Allahu bi, har sai kaddarar Allah kuma, hatta ya hukuma Allahu li, har sai kaddarar Allah ta same ni. Ko dai ni na koma gidan da wata wasila, ko kuma Allah ya bani iko na karɓi wannan yaron na dawo da shi gurin babanmu. Amma dai ni a nan da kama hanyar tafi gida ba wannan yaron, wala ba zan ba. Wato ba Yusuf ko ba wannan yaron ba zai yiwu ba, ni ina nan. To bayan ya faɗi wannan, ko ga shi ya faɗi matsayinsa yanzu, su kuma suna tsaye. Thumma wasahum bima yaquluna li abihim, sai kuma musu wasici ga mai za su faɗa wa babansa, domin suna cewa to idan ka ce za ka tsaya a nan, mu dai dole sai mun koma gida, sai da kaga ana buƙatar abinci a gida, kuma satan nan yaron nan ai satan nan yayi, ina ruwan mu da mu muka sata, za mu je mu ga baba kawai gashi kaza kaza kaza. To in kai ka ce za ka zauna nan, mai za mu je mu ce da shi yanzu mu idan mun koma gida? Sai ya ce irji'u ila abikum, ku koma gurin mahaifinku, faƙulu, ku ce da shi ya abana, ya kai babanmu, inna ibnaka saraka, ka sani ɗanka fa sata yayi, ma'ana Binyamin sa yayi sata, ai ukhidha bi saraqatihi, an kama shi an riƙe saboda satar da yayi. Walam yahsul lana an na'tika bihi, mu kuma ba za mu iya zuwa maka da shi ba tunda ba mu da ƙarfin kwato shi. Ma'a ma bazalna min aljuhd fi dhalik, duk da cewa mun yi iya ƙoƙarin mu mu dawo da shi, mu kamo mu dawo da shi gida, amma wallahi abu ya ci tara. Wal hal, abin da muke ciki shine anna ma shahidna bi shay'in lam na'lamu, mu dai ba mu shaida da wani abu da ba mu sani ba.
Abin da muka sani shi muka faɗa. Wa inna ma shahidna bima alimna, muna maka shaida, muna faɗar abin da muka sani ne. Li'anna na ra'ayna sawa'a, mun ga wannan mudin istukhrija min rahlihi, wato an mun ga wannan mudin an fito da shi daga kayan Binyamin. Wannan akan idan mu aka yi. So ku gaya masa wannan. Wa ma kunna lil ghaibi hafizina, amma mu ba mu kasance mun san gaibi ba, wato ba mu san abin da ya boyu ba. Ta yiwu ba shi yasa ba, ba shi yasa ta ba, ta yiwu sa masa aka yi, amma dai mun gani da idan mu an ɗauko wannan kwanan daga cikin kayansa, amma ba mu sani ba shi yasa ko su suka sa ko ne ya sa masa, oho, amma dai mun gani, mun ga wannan. So ba mu san bai faru ba. Kun ga da suna so su yi maganar sun faɗi gaskiya ko. Law kunna na'lamul ghaib, da ce mun san gaibu, lama harasna bi zalika, ay lama harasna wa badalna al majhud fi dhahabihi ma'ana. Da mun san gaibi, wallahi da ban matsa da matsanta maka ba, mun damu akan sai ka ba mu yaron nan mun tafi da shi ba, da mun san wannan abin zai faru. Ba dama da na sani, in ji Bahaushe ya ce wai ƙiya ce, in ka ya ma ba za ka ganta ba. Falam nadhunna anna al-amra sayablugu ma balag, mu ba mu taɓa tsammanin ma wannan al'amarin zai kai yadda ya kai ba. Amma sai ci gaba da gaya musu, ku ce masa was'alil qaryata allati kunna fiha, ai in shakakta fi qawlina, in har kana da shakka, kana kokonto akan abin da muka faɗa maka, to was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi wannan alƙaryar da muke cikin ta, ita Misra kenan, da muka shigo kowa ya san mu 'ya'yan babban gida ne, saboda ba mu yi hayaniya ba, ba mu je mu yi faɗa da wani ba, ba mu taɓa kayan kowa ba, abin da ya kawo mu shi muka yi, kuma kan mu a haɗe ke. Ka tambaye su ka ji. Wal ira allati aqbalna fiha, kuma ka tambayi waɗannan ayarin da muka tawo tare da su, tunda ayari ake yi in za a tafi daga Filistin zuwa Masar, aje a yi kasuwanci a dawo. To wannan ayarin in za ta zaga yan gari kaza da yan gari kaza da yan gari kaza suna haɗuwa, sai su kama hanya su tafi, saboda in sun haɗu da yawa barayi ba za su cin musu ba, wato ba su kai musu hari da gaggawa ba. Amma idan ɗaiɗaiku ne, barayi na iya kai musu hari, ya zato su kashe su, su kwashe musu kayayyaki. To haɗuwa ake yi kamar yaƙi za a tafi, sai a rinjina guda a tafi fatauci, a je a yi fatauci, saboda kasuwanci ne yadda za a yi zuwa da arziki kuma a dawo da arziki. Saboda haka sai an tare, sai an samu masu gadi, shi sai ake tafiya da mutane da yawa. Sai suka ce ka tambayi, ku ce masa ya tambayi mutanen Masar, ya kuma tambayi wannan ayarin da muka tafi tare da su, menene halayenmu. Wa inna lasadiquna, wallahi mu masu gaskiya ne, ba mu yi ƙarya ba. Lam nakadhib wa lam nughayyir wa lam nubaddil, ba mu yi ƙarya ba, ba mu canza wata magana ba, ba mu hargitsa ta ba. Bal hadha huwa alwaqi, wannan shine abin da ya faru. Ku gaya masa wannan. To daga nan ba mu san me ya faru ba, sun kama hanya sun tafi, a'a, bai faru akan hanya. Qur'ani sai ya tsallake. Akwai abin da ake ce ma ijazu qasrin a tafsiri, wato Allah yana magana kawai sai ya tsallake wasu abubuwa, sai akai kan abin da yake da muhimmanci wanda zaka iya ganewa, abin da ba faɗa ba zaka iya gane me ya faru. Kawai sai yake cewa kawai nan za ku ja ce me qalu.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم.
To nan kawai sai Allah ya ce kawai sai babansu ya ce, to kun ga har sun bar Masar kenan, sun kama hanya, sun shiga ayari, sun tafi da raƙumansu, sun kwana ɗaya, kwana kaza, kwana kaza, kwana 6, kwana nawa, har sun je a Palestine kuma suka shiga gida. Falamma raja'u ila abihim, yayin da suka koma gida, wa akhbaruhu bi hadha al-khabar, suka bashi labarin nan abin da ya faru, ishtadda huznuhu, sai bakin cikin mahaifinsa ya karu, wa tada'afa kamaduhu, sai damuwarsa ta dinga ninkuwa. Wattahamahum aidan fi hadhihi alqadiyya, sai kuma ya tuhume su akan wannan ma, cewa wallahi wannan ma sharrin ku ne. Kamar tahamahum Fil ula, kamar yadda ya tuhume su a karan farko da suka jefar da Yusuf. Ah, yau mutum ne dama ya ma ƙarya. Yanzu misali a ce mutum ne ya maka ƙarya a karan farko, da ya dawo kuma again kamar a ce ka ƙyale shi akan wannan, daga baya kuma sai zo da wata magana wadda ita ba kake ganin kamar yaya ne, da idan ko da gaskiya ya faɗa, ita ba za ka ce ƙarya yake yi, saboda dama ya taɓa ma ƙarya. Wannan shine sharrin ƙarya ita. Ko yaya kai mutum ƙarya a karan farko, to zai zanto cewa ba zai manta ba, da ka sake masa wani abu ko zai ce wannan ba ƙarya ce. Ko kuma idan ka ha'inci mutum a karan farko, yayin da ka ƙara yin wani abu mai kama da wannan abu, zai ce kawai wannan ma ha'inci ne, dama ya taɓa yi, ko kuma dama haka halinsa yake. So ba za ka ƙara yarda da shi ba. Shi yasa ƙarya ta zanto daga cikin abin da ba shi da kyau mutum ya zanto ya riƙe shi yana yi, yana cikin manya-manyan laifuffuka. Ƙarya na cikin manya-manyan laifuffuka. Sai ya ce da su, bal sawwalat lakum anfusukum amra. Kawai bar wannan zance, in ji Malam Isa Waziri, Allah ji kansa, ya ce bar wannan zance, sawwalat lakum anfusukum amran, kawai ranku ne ya sawwala muku wani abu. Kawai kun so ku zalunce ni ne, kun san ina son yaron can, kun san ina son wannan ƙaramin, kun ɗauke min wancan, na yi haƙuri, kuma zai ku zo ku sake ɗauke min wannan shi ma. Kawai dai zukatanku ne da mugun nufi. Sai ce fasabarun jamil, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Fasabarun jamil, ai alja'u fi zalika ila sabar jamil, ni zan kishingida ko kuma zan koma gefe guda na riƙe, na daure, na yi ta yin haƙuri akan wannan matsalar. Haƙuri mai kyau zan yi. Kun ga haƙuri mai kyau shine, kun ga karan farko abu na faruwa kawai sai ya miƙa abin zuwa ga Allah, sai ya haƙuri. Bai tsaya ya yi hayaniya ko ya yi zage-zage ko ya ta faɗa sannan sai daga baya kawai sai ce haƙuri ba. Shine ake cewa asabaru, manzon sallallahu alaihi ake cewa asabaru inda sadamatul ula. Wata mata wata rana wani nata ya mutu, dan uwanta, sai ta je kan kabarin tana ta kuka. Bayan an masa sutura, an bizne shi, ta je tana ta kuka. Bayan manzon Allah sallama ya fito daga gida zai je wani guri, sai ya hangi mace akan kabari tana ta kuka. Sai ya zo kusa da ita, ce mata, assalamu alaikum, ya ki bai Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Sai ta ce da shi, ilaika anni, dan Allah malami ka rabu da ni, ka san me yake damuna, kaza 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 kaza. Sai ya tafiyarsa. To wani mutum ya ga abin da ya faru, sai ya zo ya ce mata, ke kin san waye miki magana kuwa? To ni na ruwa na abu ya dame ni, mutum ya zo ya ce wani kaza kaza. Sai ce annabi ne ba, annabi Muhammad ne miki magana ya kika abin nan. Sai ta ce subhanallahi, ai ban gane shi ba, wallahi lam a'rifu, ban gane shi ne ba. Sai ta biyo shi gida, ta biyo shi gida, ta sallama, ya ce alaikum salam. Ta ce to ya Rasulullah, kai haƙuri. To ai ya wato ya Rasulullah, na yi haƙurin yanzu. Sai ce mata asabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri Allah yana karɓar sa lokacin bugun farko. Wato idan abu yadda keke da farko ko yadda keke da farko, sai ka haƙura. Amma ba ka zauna kai ta ihun kuka ba, sai da kai kuka an yi miki mutuwa ba ki haƙura ba, sai da kika yi sati 3 kina kuka, idan ki ya ƙeƙashe, muryar ma duk ta dashe, yunwa ta kama ki, idan abin ruwan ciki ya ƙare saboda kuka da damuwa da ƙin cin abinci da waye. Sai kuma daga baki zo kuma ki ce ai na haƙura. A wannan haƙurin ai ba kin dai bari dai ala tilas, to kin ga abun, kin ga ba dawowa zai ba. Amma haƙurin da Allah yake ba da lada shine abu na faruwa yanzu nan kawai ki bika shi ga Allah. Ya Allah, na yi dogaro da kai, na haƙura, Allah ka bani juriya da haƙuri. To wannan Allah yake so, anan zai baki lada mai yawan gaske. Amma yi ta ihu kika ta bala'i, to ai zance ya ƙare. Mutum ya abin da yake so, ta da kiriga, ta yaga abin nan dan kwali, ta kamo gashin kanta, ta ciccizge, wayo Allah na ni, ya za a yi wannan ya mutu, ya za a yi min irin wannan, dama kwanakin baya ma wannan ya mutu, ni Allah mai ake nufi da ni ne, ai kaza. Ta faɗi kalmomin kafirci duk ta wawa za kanta. Daga ko ta zo ta ce za ta abin nan, babu ba lada. Kin faɗi ɓarna ma, kin yi laifi. Abu na faruwa za ka yi haƙuri. Shi sa yana jin wannan sai ce fasabarun jamil, zan yi haƙuri, haƙurin ma ba wai na wasa ba, haƙuri kyakkyawa zan yi, ma'ana zan dogara ga Allah da wannan akan wannan abu. Wannan abu ne mai wahala sai wanda Allah ya taimaka. A ɗauke miki ɗa ko a ɗauke maka ɗa babba, a yaro, a ɗauke maka yaro, Batar da shi, kuma wanda ya batar maka da shi ɗanka ne, shi ma ya ɗauki ɗan uwansa ya batar da shi, kuma ka san da gangan yayi wannan, saboda dama akwai alamun ƙiyayya tsakani, kuma a zo a kuma ɗauke ɗayan shi ma a batar da shi. A wa zai wannan jure? Sai manya, sai manya, sai manya mutane masu babbar zuciya, masu dogaro ga Allah 100%. Ya ce fasabarun jamil, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. To ya ce zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau, allazi la yashabuhu tasakhutun wala jaza, haƙurin da fushi ba zai taɓa wato bibiyarsa ba, sannan kuma kasawa ba za ta biyo shi ba. Wato zai yi haƙuri na gaske kenan, shi ne haƙuri jami'a. Wato idan ka ce ka haƙura, idan cewa kawai ka bar magana, kada ya kuma kana ka ɗauko fushi na musamman kuma ka ɗora akan waɗanda suka yi. A'a, kada ka ba Allah shikenan, su kuma su gaba da musu mu'amala yadda aka saba. Kuma kada zato ka kasa, ka jira kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sati 3, wata ɗaya, wata 2, shekara ɗaya, ka ce kai a wannan fa gara na ɗau mataki, to ka kasa kenan. To ka yi haƙuri, ka dogara ga Allah subhanahu wataala, haƙurin da yake fushi ba zai biyo bayansa ba, ko ba kasawa ma ba za ta biyo bayansa ba. Wala shakwa lil khalqi, ba za ka dinga zuwa kana kai karar abun zuwa ga mutane ba. Oh, suna kai karar, an ce mutane suna kai karar Allah ma. A ce ni wannan rayuwa ta wannan rayuwa ya za a yi da ita? Wannan rayuwa wannan kana fama abin nan, abinci ma ya gagare ka, bai kaza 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 kaza. To wa kake gaya wa? Shi wanda kake faɗa wa din abincin zai baka? In ya baka ma bai wuce na wannan lokacin ba, kana cinyewa shi kenan. Ka manta wanda yake bayarwa din shi ya kamata ka kai wa ƙara, ba ka kai ƙararsa gurin halittarsa ba. Mutum zai ce wallahi ni rayuwa ta min yawa, wallahi wannan abubuwa din ya ta yi kunci, ni kaza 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 abubuwa ba kai ta faɗar maganganun da suke Allah ne yake yin magani ba ɗan adam ba, ka je kana gaya ma wani. To kar mutum ya yi wannan. Thumma sa'an nan kuma daga baya mahaifin nasu laja'a ila husulil farji lima ra'a anna al-amra ishtadda. Sai mahaifin nasu kuma sai ya juya, sai kuma ya juya kawai, sai ya manta da su, sai ya koma ya lizimci abin da ya san zai samu faraj, zai samu wato mafita a ciki, domin al'amari ya yi tsanani yanzu. Wal kurbatu intahat, yanzu kuma bakin cikin ma zai kare. Kala ya ce asallahu an ya'tiyani bihim jami'an, Allah ya kusa ya dawo mun da su, ya kawo mun su gaba ɗayansu ma. Cewa yayi nan ku duba gani, ce asallahu an ya'tiyani, sai ce bihim, bai ce bihima ba. Domin ya'ya nawa ne suka bata yanzu na annabi Yaquba? Ya'ya nawa ne? Ɗaya ko biyu? Ba biyu ba ne, sun fi biyu. Yusuf ya bata ko? To sai wa? Binyamin ya bata, sai wa kuma? Sai babban ko? Aha, sai babban shi ma ya bata. Saboda haka to yanzu har shi ya hada saboda uba kenan. Kun ga dai wannan babban da shi aka kulla wancan abin da farko, amma a na biyun ba da shi aka kulla ba. A na biyun wato ba da za su yi da wannan. Shi sa kunya ma ta ishe shi, kuma yana jin nauyin ubansa, ya ce wallahi ba zan iya komawa gida ba, gara na halaka a nan gurin, sai dai in babana ne ya ce ya yi min izini da gida, amma wallahi ba zan iya zuwa da jirga wannan gadar dattijan nan ba, saboda abin da na yi a baya kuma na kasa yin wannan, kuma wancan abin da ni na yi wancan da ni aka yi wancan na baya na batar da Yusuf, amma wannan yaron nan laifi yayi, iya abin da muka iya gani kenan, amma saboda ba ni da ƙarfin da zan iya kwato shi, zan zauna a garin nan ina jin motsinsa shi yaron, akalla ina jin inda yake. Ku ku tafi gida, ba zan iya zuwa gida ba sai in babana ne ya ce na zo, ko kuma Allah ya taimake ni na samu yaron nan na fito na ballo da shi, zan da masa da shi, amma wallahi ba zan iya zuwa gurinsa ba. To ga akalla wannan abin da yayi, sai Allah subhanahu wata'ala ya kimsa wannan, ya sa tausayinsa kuma a zuciyar uba. Sai uban ya ce Allah zai kawo mu, to ina ma ne? Ai ya ce ba zai iya dawowa ba shi, saboda abin da ya kaza kaza kaza. Saboda haka sai ce ba komai, asallahu, Allah ya kusa an ya ce ni bihim jami'an, Allah zai kama su gaba ɗaya, da Yusuf din da Binyamin din da shi babban naku, Zai dawo da su gida in Allah ya yarda. Allahu akbar. Innahu, al'amari da sha'ani na Allah yadda yake, huwal alimu, Allah shine masani. Mana Allah masani ne, ya san duk inda Yusuf yake kuma ya san halin da yake ciki. Allah ya san inda Binyamin yake da halin da yake ciki, kuma Allah yana kallon wannan dan nawa babban shi ma da halin da yake ciki. Allah duk zai kula mun da su. Kuma kenan Allah zai ya'lamu hali, kuma ni ma ya san halina yanzu. Wahtiyaji, ya san bukatuwata, ila tafrijihi, ya zuwa neman mafita daga gurin Allah, wa minnatihi, da kuma baiwarsa. Ina ya san Allah yana san ina neman mafita daga gare shi, ina neman baiwa, wato ina so Allah ya min baiwa ya dawo min da yaran nan, ya min kyauta ya dawo min da su. Wa tsirari ila ihsanihi, kuma Allah ya san ina da bukatuwa ƙwarai da gaske zuwa ga kyautayin Allah, zuwa kyautawarsa. To Allah na san zai kyauta mani, zai dawo min da wa'annan yaran. Alhakimu, Allah kuma gwani ne, Allah zai ja'ala li kulli shay'in qadaran, domin shine ya sanya ko bai zama ya faru saboda tsarin irin na Allah. Tsarinsa ne yasa Yusuf ya bar gida, tsarinsa ne yasa aka sai da Yusuf, tsarinsa ne yasa Yusuf ya zama ya je babban gida. Ashe Allah ya riga ya tsara masa zai zama babban mutum, haka Allah ya tsara. Sannan kuma tsarin Allah ne ashe Binyamin ne zai fara ganin Yusuf ma ba kafin ni na gan shi. Kuma Allah ya tsara wa Yusuf ya iya riƙe dan uwansa don ya ji sauƙi cewa ya rabu da yan uwa da dadewa, yanzu ga dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, bari ya riƙe shi ya ji su ta hira da shi saboda ya dan rage abin da ya rasa a baya. Yanzu kuma gashi Allah ne ya tsara ni na rabu da su gaba ɗaya, amma ni ina da yaƙinin cewa Allah zai min alheri, domin Allah masani ne kuma gwani cikin hikimarsa, gwani cikin abin da ya tsara. Abin da ya tsara babu wani abu da yake zama wato abin nan ba daidai ba akan tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ga sai mu tsaya anan, za mu ji me kuma zai faru bayan wannan. Yanzu sun ba shi labari na biyun ma ya bata. Saboda haka yanzu abubuwa sun yi yawa kenan a gun dattijan nan. Ku gane cewa akwai shekaru, akwai shekaru, ya tsufa. Wannan halin na dattijo yana nan, cewa zai yi haƙurin, amma kuma damuwar tana nan, damuwar tana nan. Amma ya haƙura, bai ce da su ƙala ba, bai tsine musu ba, bai kore su ba, bai ce zai ɗauki mataki ba. Sai ce Allah ga sunan ‘ya'yana suna can a desa, Allah ka kula min da kayana, ina da yaƙinin za ka kula min da su. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi. Duk abin da yake ya fita daga hannunka wanda yake naka ne, ba yadda za ka yi, miƙa wa Allah, ba Allah ajiyarsa, Allah zai kula maka da shi. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta jefa shi a cikin teku, wace uwa ce za ta ɗauki ɗanta ta jefa a cikin ruwa? Babu. Amma saboda masifar da ta gani, ana kama jarirai a haifi yaro yanzu nan da an ga namiji na ɗauke shi a yanka shi a gaban uwarsa. Ta ga wannan tashin hankalin, sai ta ga da ta bar shi a masa wannan gara ta jefa shi a ruwa. Wato ya fi sauƙi a nan yanka shi za a yi ƙiri-ƙiri, amma a can akwai yiwuwar ya rayu, ba mamaki. Ta jefa shi a cikin ruwa. Mai Allah ya yi? Ta dogara ga Allah cewa Allah ya kula min da wannan yaron a zuciyarta, kuma Allah ya kula da shi. Ba abin da Allah baya yi. In dai ka gamsu da Allah, kin yarda da Allah, ka miƙa wa Allah, kin miƙa wa Allah, to Allah subhanahu wataala zai yi miki yadda kike so ko har da ƙari. Domin wannan imanin da wannan miƙa wuyan da mutum yake yi wa Allah subhanahu wataala, Allah yana kallon sa. Duk inda ka shiga cikin wani yanayi, to miƙa wa Allah subhanahu wataala wannan abin, Allah zai ɗaukan maka, zai maka abin nan bi izni tabaraka wa ta'ala, sai ka ga cewa ya yaye maka damuwarka. Ina ga sai mu tsaya anan, za mu tashi a wata walla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf, aya ta 60 70 86 ko a 84 kai insha Allah. Tunda ba tambayoyi, wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.